Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. So duk wanda ya san yana amfani da Google Authenticator, ka tabbatar da ka kalli wannan bidiyon, ka cire wannan abin, ka je ka ɓoye, domin duk ran da ka ɓatar da wayarka to za ka samu matsala. Farko me za ka yi? Ko ka canja waya ko ya ka ɓace, baka da wannan abin, ba za ka iya dawowa da duk abin da ka san ka jona shi da shi ba. Farko ka taɓa wannan yanka yankan na sama guda uku, sai ka shiga transfer account. Kafin ka canja waya kenan, ka tabbatar da ka cire, gashi na export account na farkon nan, sai ka taɓa shi. Ka danna next. Kaga dukan su kenan ko? Sai ka danna next. So kun ga wannan code ɗin, wannan code ɗin, ka tabbatar da kana da wannan code ɗin, ka yi screenshot, ka je ka ɓoye shi a ina? Ka ɓoye shi a cikin Google Drive, email, ko ma ina ne. To duk ranar da wayarka ta samu matsala, za su ce ma in kana so ka dada account ɗinka kamar na Sidra, za su ce ma sai ka zo ka yi, ka je ka ɗauko wannan code ɗin. To da ka ɗauko code ɗin nan, kana yin scanning ɗin shi kawai shikenan. Kana yin scanning ɗin shi shikenan kawai. Kamar yanzu ga na yi screenshot, kun gani, zan je in ɓoye shi. To idan na ɓoye wannan abin shikenan. So ka tabbatar da kai ma abin da za ka yi kenan. Idan baka yi haka ba, wala ba ruwana, yawwa, za ka samu matsala.